Ita dai jaruma Saima Muhammad ba kowa ne zai santa ba sai wanda ya kasance tsohon makallin fina-finan Hausa na Kannywood, kasancewar ta tsohuwar jaruma a cikin masana'antar. Duk da dai Saiman ta ɗan fito a wasu fina-finai a 'yan shekarun baya da suka wuce.
Farin ciki.
To kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da gidan jarida na BBC Hausa yake yi da jaruman namu na Kannywood. A cikin shirin yau an samu bakuncin tsohuwar jarumar, wato Saima Muhammad.
Kairi da ayyuka na gari ga mu ne nan a halin.
Jarumar dai ta yi maganganu masu amfani da muhimmanci a cikin tattaunawar, inda har take faɗar asalin dalilin ma da yasa ta shiga harkar fina-finan Hausan. Kuma Saiman ta faɗa kai tsaye cewa ta matsu ta yi aure.
Ya ki zo matata, so nake ki amsa kirana.
To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara nuna muku lokacin da Saiman ta amsa kiran gidan jaridar, haɗe da yadda tattaunawar ta kasance tsakanin Saima Muhammad da gidan jarida na BBC Hausa.
Hello? To, ga muna. Mun fito za mu je hira da BBC. Ya. Palace. Na shiga wannan masana'anta ne saboda ina son ci gaba, ina son mai hoɓɓasa, mai wani abu a rayuwa da za a gani a koyi da mu, wanda abin yana da kyau. To sai na ga duk inda muka je muka kuma dawowa wannan gurin da muke sake komawa. Ko a lokacin da na fara, idan ka kawo min script ɗinka kace na duba, in na duba na ga story ɗin baya koyar da komai, kawai shirme da sauransu, sai in ce ba zan ba. Baya baya na mu ana ta mana complain, muna ta waƙoƙi da sauransu, mu ɗan rage da sauransu. Na ga abin ya ƙi kai ma ga ko ina, sai na ce to ina ga barin ɗan ɗauki break kaɗan in je in dawo, maybe idan abin ya ɗan yi min yadda nake so, ya ɗan fara hoɓɓasa ya dawo, dan sai in dawo a ci gaba da ni. Har na je Kaduna na yi fim guda ɗaya, but amma kamar yadda na ƙara faɗa ne, dole sai na yi selecting wanda zan shiga. A zo a ce min kawai an kawo min wane ne mijina, za mu fita mai tarwa muna waƙa da sauransu, a ba zan karɓi wannan ba, zan karɓi wanda zai koya mutane wani abu. A wani lokacin ne aure, na auri wani mutum, shi ma asalinsa ɗan Congo Brazzaville ne, but amma mun rabu da shi gaskiya. Aure rai ne da shi. Allah da ya halicci aure ya halicci saki, duk da dai baya son sakin ya halicce shi. Dole haƙurin da kake da shi sai ka sa wani extra haƙuri za ku iya zama da mazan zamanin na yanzu. Ba faɗan mu ba ne, duniya ce ta riga ta zama haka, ita ce ta zo ƙarshe, ba kan ɗan Kannywood ba ne. Amma abin da ya sa saboda mu mun tallata kanmu, shi yasa komai namu kawai yana buɗe ne a duniya. Jana addu'a gaskiya ko gobe na samu miji ina son ne aure. A matsa nake da dai aure na, ko gobe na samu miji gaskiya ina son ne aure.
Ka kayo kulawa, kiwo aka baka daga gun Allah mai baiwa.
To mu dai a nan sai dai mu ce muna miki fatan alkhairi Saima, da fatan Allah ya kawo miji na gari. Amin ya Allah.